Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya Ilahu, kai zan sa farkon baitukan da zan shirya.
Lallai.
Rabbi agaza min, kar da ka ƙyale na kuskure hanya.
Lallai.
Kai daɗin salati kan manzo mai kira ga tarbiyya.
Lallai.
Alihi da matansa da sahabbansa wanda sun zarce kowa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da saurare, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma ina godiya ga Allah da ya sake sada ni da ku a wannan shiri namu mai albarka mai suna Mu San Ubangijinmu, wanda wannan tasha tamu ta Abu Yasir Institute Hausa take kawo muku. To a yau insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan masu kallo da saurare ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda malam yake cewa: I'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu salasi hazihil masail wal amali bihinna. Malam ya ce kai sani, Allah ya maka rahama, haƙiƙa yana wajaba, annahu yajibu ala kulli muslimin, annahu yajibu ala kulli muslimin, haƙiƙa yana wajaba akan kowane musulmi, wa muslimatin, da musulma mace, ta'allumu salasi hazihil masail, ta san sanin waɗannan matsaloli guda uku, wal amali bihinna, da kuma yin aiki da su. Al'ula, na farko, malam ya ce annallaha khalaqana wa razaqana, haƙiƙa Allah shine ya halicce mu kuma shine ya azurta mu. Walam yatrukuna hamlan, sannan bai bar mu kara zuba ba, bal arsala ilaina rasula, sai dai ya aiko mana da manzo, faman ata'ahu dakhala aljanna, duk wanda ya masa biyayya zai shiga aljanna, wa man asahu dakhala nar, kuma wanda ya saba masa zai shiga wuta. Waddalili qauluhu ta'ala, dalilin faɗinsa Allah maɗaukakin sarki, inna arsalna ilaikum rasulan, haƙiƙa mun aiko muku da manzo, shahidan alaikum, yana mai shaida a gare ku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aikawa da Fir'auna manzo. Fa asa fir'aunur rasula fa akadnahu akzan wabila. Sai Fir'auna ya saɓa wa manzo, sai muka damƙe shi damƙa mai tsanani. Athaniya, na biyu, annallaha la yarda an yushrika ma'ahu ahadun fi ibadatihi. Haƙiƙa Allah bai yarda a yi shirka da shi ko ɗaya a cikin bautarsa ba. Allah bai yarda a haɗa bautarsa da ta wani ba, ma'ana kenan. La malakun muqarrabun wala nabiyyin mursalin, ba wani mala'ika makusanci ko kuma Wani annabi abin aikowa. Ma'ana abin da ake nufi, annallaha la yarda, haƙiƙa Allah bai yadda ba, an yushraka ma'ahu ahadin, a yi shirka da shi tare da wani. Athaniya, na biyu, annallaha la yarda an yushraka ma'ahu ahadin fi ibadatihi. Haƙiƙa Allah bai yarda a haɗa shi da kowa a cikin bauta ba. Shi shi kaɗai za a bauta masa. La malakun muqarrabun wala nabiyyin mursalin. Ba wani mala'ika makusanci ko wani annabi wanda aka aiko. Ma'ana abin da ake nufi, Allah bai yarda a haɗa bautarsa da kowa ba, bai yarda a haɗa shi da kowa a cikin bauta ba, ma'ana komai girman mala'ika ba za a bauta masa ba, ba a bauta wa mala'ika. Haka zalika wala nabiyyin mursalin, ko wani annabi abin aikowa, komai girman annabi, ko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah bai yadda a bauta masa ba. Allah bai yadda a bauta masa ba. Ya yi umarni dai a yi masa biyayya, amma ban da bauta, haƙƙin bauta na Allah ne shi shi kaɗai, shi kaɗai ake bautawa. Wa dalili ƙauluhu ta'ala, dalilin faɗinsa Allah maɗaukakin sarki, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Haƙiƙa masallatai na Allah ne, ko kuma gaɓaɓen sujjada ko gaɓaɓen ibada na Allah ne shi shi kaɗai, kuma wala tad'u ma'allahi ahada, kada ku bauta wa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah, ma'ana kada ku haɗa bautar kowa tare da ta Allah, kada ku haɗa Allah da kowa a cikin bauta, ku bauta masa shi shi kaɗai. Athalisatu, na uku, anna man ata'a rasula, anna man ata'a rasula, haƙiƙa wanda ya yi wa manzo biyayya, wa wahhadallaha, kuma ya ɗayanta Allah, la yajuzu lahu muwalatu man haddallaha wa rasula, baya halatta a gare shi ya tsananta soyayya ga wanda ya saɓa wa Allah da manzansa, walau kana aqraba qaribin, ko da shi ne ya fi kowa kusanci a tare da shi, ma'ana ko da shi ne mafi kusancin kusanci a tare da shi. Aka mana ya ce, anna man ata'ar rasula, haƙiƙa wanda ya yi wa manzo biyayya, wa wahadallaha, kuma ya ɗayanta Allah, la yajuzu lahu muwalat man haddallaha wa rasula, to baya halatta a gare shi ya tsananta soyayya ga wanda yake saɓa wa Allah da manzansa, komai kusancinsa kwa da wannan mutum, komai kusancinsa ko ya yake da shi, to in dai wannan mutum mai saɓan Ubangiji ne, baya halatta a tsananta soyayya a gare shi. Walau kana aqraba qaribin, shine ko da shine fi kowa kusanci da kai a matsayin bawa mai wanda ya ke wa manzo biyayya kuma ya kaɗaita Allah, to bai halatta a gare shi ya tsananta soyayya ga wannan mutum ba. Wa dalili qauluhu ta'ala, dalilin faɗinsa Allah maɗaukakin sarki, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Yace ba za ka samu wasu mutane ba da suka yi imani da Allah da ranar lahira, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, sannan suna tsananta soyayya ga wanda yake saɓawa Allah da manzansa, walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum, ko da ya sun kasance iyayensu ne ko ‘'ya'yayensu ko ‘'yan uwansu ko kuma danginsu. Ma'ana duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ba zai tsananta soyayya ga wanda yake saɓawa Allah da manzansa ba, Komai kusancinsa da shi. Wa'innan mutane ko da sun kasance iyayensa ne ko ‘ya'yansa ko ‘yan uwansa ko danginsa. Ula'ika kataba fi qulubihimul iman, su ne waɗanda Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya ƙarfafe su da ruhi daga gare shi, wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, kuma sannan ya shigar da su aljannatai wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu suna masu dawwama a cikinta. Radiyallahu anhum wa radu an, sun yadda da Allah kuma Allah ya yadda da su. Ula'ika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Haƙiƙa saurara, ala inna hizballahi humul muflihun, ku saurara, rundunar Allah su ne managarta. Kamar yadda wannan aya ta nuna, Allah subhanahu wata'ala ya ce ba za ka samu wasu mutane da suka yarda da Allah da ranar lahira ba, sannan kuma su tsananta soyayya wanda yake saɓawa Allah da manzansa, ko da kuwa mutanen nan sun kasance ‘yan uwansu ne ko iyayensu ne ko ‘ya'yansu ko ‘yan uwansu ko danginsu. Ma'ana dai kowane irin kusaci ne yake tsakanin bawa da mutum, in dai ya kasance yana saɓawa Allah, to ba bawa bai halatta a gare shi ya tsananta soyayya ga waɗannan mutane ba, in dai sun kasance suna saɓawa Allah da manzansa. Kuma ayat take cewa ula'ika kataba fi qulubihim al-iman, su ne waɗanda aka rubuta imani a cikin zukatansu, su waɗanda ba sa soyayya da wanda yake saɓawa Allah kenan. Saboda haka ‘yan uwa sai a kiyaye duk wani wanda ka san ba mai son Allah ba ne kuma mai saɓan Allah ne, to sai a yi taka tsantsan da shi. Idan za a yi ma'amala da shi, a san wace irin ma'amala za a yi, saboda kada a ƙetare iyaka. A tsaya a daidai gwargwado kamar yadda wannan aya take bayani. Sannan su waɗannan mutane waɗanda ba sa tsananta soyayya ga masu saɓon Allah, shine Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Kun ga duk wanda Allah ya yarda da shi, wannan ba ƙaramar ƙololuwar daraja ya samu ba. Sannan kuma Allah ya ce su ne rundunarsa, sannan kuma rundunar Allah ita ce da ta rabauta. To alhamdulillahi, saboda ƙaratowar lokaci za mu tsaya akan wannan aya a wannan karatu namu na yau, insha Allahu, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu lokaci na gaba. Da fatan ‘yan uwa masu kallo da saurare za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Abu Yasir Institute Hausa. Muna addu'a Allah ya sakawa majiɓincin wannan tasha da alkhairi, kuma Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya, da shi da mu da ku masu saurare. Allah ya sa kuma mu dace. Ma'assalam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Jama'a, assalamu alaikum. Abu Yasir Institute Hausa ita ce tasha ɗaya tilo da takan shayar da al'umma addinin Musulunci tsantsa cikin inganci da tsafta bisa kan sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Yadda mutum zai bautata wa Ubangijinsa da kuma yadda zai mu'amalanci al'umma baki ɗaya cikin so da yarda ba tare da guluwi ba. Idan yau ne ka so mu haɗuwa da mu, to kar ka manta ka yi mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu inganci.
Salamu alaikum.
Abu Yasir, makarantar sanar da Ƙur'ani.
Lallai.
Ga hadisi har fikihu da luga don mu gane addini.
Lallai.
Har da ba da haske a ɓangaren ilmuka na zamani.
Lallai.
Har zamantakewa da masana'a saboda amfanar kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.